Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda rikici ya balle tsakanin Fatima da kuma Zi, na yanda Zi ɗin ta zo ta kama Fatima da Alhaji Hamza a cikin ɗakin nata, yayin da bayan sun yi uwar watsi Fatiman ta ɗebi kayanta ta bar gidan, har ma Alhaji Hamza ya rufa mata baya. Zi ɗin kuma ta ji haushi domin a zatanta ta yi tunanin Alhaji Hamza zai zo ne ya bata haƙuri ya kuma rarrashe ta, sai dai kuma ta ga akasin hakan. A maimakon ma ya bi ta tata, sai ma ya bi Fatiman domin faranta wa Fatiman. Zai tabi bayansa da kallo tana mamakin wannan al'amari na maza, wato ko kunya bai ji ba ma ya bi Fatima, ko me ma ta yi kenan, in ma mutuwa za ta yi ta yi kenan. Kwafa ta yi kawai ta ce a ranta, je ka zan yi maganin ka, sai na saka an illata maka gabanka domin ya daina aiki, shine kawai maganin ka, mai yaudari maci amana. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu dora. Tafiya suke a cikin motar tasa, yana ta bata baki da rarrashi saboda kuka kawai take yi, tana faɗin ita kam gida za ta koma gaban iyayenta, ta san kuma auren dole za su yi mata idan ta koma. Hankalinsa ya tashi saboda baya son ya rabu da ita, ya ringa hilatar ta da kalamai na sanyayar da zuciya da kuma alƙawura kala-kala na jin daɗin rayuwa. Ganin ta yi shiru ta haƙura ya sa ya karya akalar motarsa ya wuce wani gurin shopping da ke cikin gari, ya bar ta a cikin motar ya shige cikin store ɗin ya lodo mata kayan cima leda biyu da kuma kayan sawa irin su dangin wanduna jeans da riguna body hug masu kyan gaske da tsada, sai material ɗinkakku da dogayen riguna masu stone a gaba guda biyar, kowace ta wuce 10,000. Ta yaba da kyan kayan a ranta ta ji daɗi. Suka wuce gidansa da ke GRA. Kwana suka yi suna faranta wa juna, ya jiyar ta daɗin da ta daɗe bata ji ba. A washe gari ya canzo mata wayar hannunta ya kawo mata yar 150,000. Sai a lokacin ta ƙara kwantar da hankalinta. Bayan kwana biyu kuma ya yankar musu tikiti suka wuce ƙasar waje domin su huta a can. A ɓangaren Alhaji Ibrahim kuma, bayan wasu watanni a lokacin da naƙuda ta zuwa mahaukaciyar nan, hankalin Alhaji Ibrahim ɗin tashi yayi, ya nemi taimakon wasu mata 'yan siyasa ne su biyu, ya kawo su gidan domin su taimake ta. Hajiya Deluwa da Hajiya Uwale su suka tsaya tsayin daka har ta haihu. Lokacin da kan ɗaya ya fito ta ringa kururuwa ta cika gidan da ihu har yaron ya fito, suka ringa mata barka barka suna tausaya mata, duk da ba su san matsayinta a gun alhajin ba. Ya dai ce musu bata da lafiyar ƙwaƙwalwa kuma cikin nasa ne, da yake suna very close da su yana biya musu buƙata ta kuɗi in sun zo da ita. Hajiya Uwale ita ce ciya lady, ita kuma Hajiya Deluwa sakatariya ce. Suka yi wa yaro wanka, dama ya tanadi kayan sawarsa kala 10, suka gyare ta. Sai dai kafin wani lokaci jini ya balle wa mahaukaciya, sannan ta ringa wani ihu da gurnani ta dafa cikinta. Hakan ya tabbatar musu akwai matsala a tare da ita. Hankalinsu ya tashi, suka ce ya kamata su kai ta asibiti ko cikinta ne ke ciwo. Kafin ma ya fito da mota don wucewa da ita asibiti, ina har ta cika ta ce gagarin kunan. Cikin su yi matuƙar sanyi ganin ta rasu ta bar jariri yana ta tsala kuka. Yaron yana da Matuƙar kyau tamkar Balarabe, ga yalwar gashi, ga hanci, ga idanu, abun ba dama. Alhaji Ibrahim ya riƙe yaron a hannunsa yana kallonsa yana jin tausayin yaron, ya rasa uwa shikenan dole kenan ya riƙe shi. Kuma sai zancen bokansa ya faɗo masa, sai ya ji ya tsani yaron, gashi ba damar ya kashe shi, an gindaya masa sharuɗa, tabbas akwai cakwakiya a gaba, lalle sai ya yi taka tsantsan kenan. Daga shi sai abokansa da yaransa na cikin gidan da suke morarsa suka sallace ta aka kai ta makwanci. Hajiya Uwala Ciya Lady mai idan cin naira ya baiwa riƙon yaron tare da maƙudan kuɗaɗe, ya ce mata zai ringa bata kuɗi duk wata ta riƙe masa shi, kada kuma ta sake ta tona masa asiri, baya son kowa ya san nasa ne, kamar ma kyauta ya bar mata. Hajiya Uwala ta ji daɗi matuƙa, dama bata taɓa haihuwa ba, ta sha alwashin kowa ya tambaye ta za ta ce jikan ƙanwarta ne, uwarsa ta mutu ta bari. Ita ko Hajiya Deluwa cin hanci aka bata sosai 150,000 dan ta yi shiru da maganar. Aikon ta ce bakinta ƙanin ƙafarta babu wanda zai ji a bakinta. To tun daga nan rukon ya dawo gunta, wanda alhajin ya saka masa suna Muƙaddar, wato ƙaddararsa. A ɓangaren Khadija kuwa, a lokacin da ta yi walimarta na kandi, a lokacin yayyinta suka dawo daga makaranta, su ma sun gama sauran su tafiya sabis. Inna ta sami mama da magana bayan sun gama cin abinci a ɗakin malam, ta ce mata, maman su, ina neman wata alfarma. Mama ta ce, ta me fa? Innan ta gyara zama ta ce, na san akwai sauran kuɗaɗe a gun malam. Na ce me zai hana ki tambaya mana shi, gashi nan ya ba mu wata 10,000 Khadija ta kai kuɗin fati da za su haɗa ita da ƙawayenta. Mama ta ce, to ga ki ga malam nan, ai yana jin mu, in ya ga zai bata ba zan hana ba, amma kafin a bata nima ina so in roƙa wa Aliyu 50,000 ya kama sana'ar hannu kafin su tafi bautar ƙasa. Burina kawai in ga wani cikin su yana da babbar sana'a, saboda wata ran su ne masu yi mana. Malam yayi murmushi tare da gyaran murya ya ce, duk na ji buƙatar ku, babu kuma wanda za ku samu saboda ke Maryamu. Ya dubi inne ya ci gaba da cewa, kina so in ba da kuɗi a je a yi fati, wanda a baya fatin kandin shine ya fara saka yarki a halin ha'ula'in rayuwa, wanda ta sanadinsa ne, don haka ba zan sake yin sake da fatin kandi ba. Sannan ke Fadimatu, ya kalli mama ya ci gaba da cewa, ina so ni ma na ga yaran nan sun tsaya da kafar su, to amma na fi so su nutsu su gama da karatun su, saboda akwai wani alhajin da yake zuwa guna nake musu taimako akan harkar kasuwancinsa, wanda nake masa addu'a kai, ya yi min alkawarin cewar zai sama musu aiki ta hanyar gwamnatin nan, yana da hanya babba, yayansa shine mai baiwa gwamna shawara, a don haka ku sha kuruminku, ba sai sun yi wata sana'ar hannu ba, za su samu aiki da yardar Allah. Mama ta ce, to shikenan, hakan yayi, Allah ya dafa mana ya kuma cika mana burinmu, ina neman wata alfarmar dai. Malam ya ce da ita, faɗi ina jinki. Ta gyara zama tare da rage murya tamkar za ta yi kuka ta ce, don Allah ka sa almajiranka ko kuma ka baiwa malamai sadaka a ringa addu'a a masallatai akan Allah ya juyo mana da hankalin yarmu ta dawo gida, ka taimaka min, kullum abin yana damuna wallahi. Ta hau goge hawaye, zuciyarsa ta sosu, shi ma abin yana damunsa duk da yana yi wa Fatiman addu'a, to amma ya ga alamun mamar ta fi shi damuwa, sai ta bashi tausayi, ya hau rarrashinta ya yi mata alkawarin zai yi abin da ta buƙata insha Allahu. Ita dai na kallanta kawai take yi tana murmushi, ta rasa wannan wace irin soyayya mamar take yi wa Fatima. Kai duka yaranta ma tun da ta Aliyu da ya taɓa yi mata rashin arziki ba ta riƙe shi ba, da karuwa ma take son shi. Tabbas mama mutum ce kuma yar uwa ba kishiya ba, dole ne ta riƙe ta ta kuma riki yaranta ita ma. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah, sai gashi su Aliyu, Mahmud, Faruk sun je sabis sun dawo cike da sa'a a rayuwarsu. Duk wata kuɗin da ake ba su ba su taɓa taɓawa ba, duka sukan yi wa malam taransifa ta 10,000 10,000, su riƙe 20 saboda sun san babu mai taimakon malam sai Allah. Sai kuma 'yan kasuwa da alhazawan da yake da su wanda yakan yi musu rubutun tsari ko kuma sukan zo su kawo sadaka almajiran malam su yi musu saukar karatu. To da hakan fa malam ke riƙe da iyalansa. Har lokacin Khadija ba ta da saurayi ko ɗaya, ba ta yarda ma da kula samari ba, kowane namiji haushi yake bata, ba ta jin za ta iya auren wani in dai ba yaya Mafus ɗinta ne ya dawo gare ta ba. A kullum dai da beginsa take kwana take tashi, hotonsa na ƙasan filanta, ta kan kalla ta yi kuka ta yi kuka ta share. Tun inna na rarrashin ta har ta haƙura ta zuba mata idanu. Mama ce ke matsa mata ma in an turo kiranta a waje, malam kan ce musu
Ku ƙyale ta, wataran za ta gaji ta haƙura ta kula ko ma wane in ya zo, ai ba za ta tsufa ba ta yi aure ba ko. Don haka ku barta, kada ku matsa mata. Ita dai damuwa tana cutar da zuciya, haka kuma takan motsar da mutum ya tsufa a zaune, babu abin da damuwa ba ta sawa dai. Da yayyinta suka gaji da yanayin Khadijan na kullum damuwa da tunani, sai suka nema mata admission a FCE ta fara zuwa. Ya Aliyu ne jajirtacce, yakan je Kwari ya zauna a shagon baban abokinsa, kullum yakan samu 2,000. Shi ko Mahmud a shagon Surfani yake zama, a hakan yakan sami 1,000 a kullum a koyon da yake yi. Shi ko Faruku a kafe yake zama yana printing and photocopy da sauran ayyukan kwamfuta a kafe, yakan samu ɗaruruwa dai. To da hakan suke samu malam na cefa ne. Sai da result ɗinsu ya fito, sannan malam da kansa ya daddafa ya je ga Alhaji Aliyu tumbin kuɗi ya kai masa takardun yaran. Alhaji ya yi mamakin yadda ya ga takardun su ya yi kyau, tamkar makaranta mai tsada suka yi. Ya yaba da hazaƙar ya ce da malam, ayi ka sha kuruminka, tamkar sun samu aiki sun gama. Yo mu da muke da gwamnatin, ka sa a ranka kukanka ya ƙare malam, yanda ka sha taimaka mana mu ma sai mun taimake ka. Malam ya ta masa godiya, Alhaji ya sa aka mai da shi gida a mota, dama a ɗan sahu ya zo, har da kayan abinci Alhaji ya haɗo shi da shi da 10,000 abinsa. An yi hakan da wata guda aka kira 'ya'yan malam domin zuwa intabiyu bayan sun samu izinin samun aikin. Da murna da farin ciki kuwa suka kwana, kowa yana hangen ya zama wani ya fara taimakon iyayensa. A motar abokin Aliyu wato Khalid makwabcinsu wanda ya taimaka musu shekarun baya suka kai Fatima asibiti, shi ke son Khadija a yanzu, amma Khadijan ta ki bashi fuska. Ko da suka tafi a hanya bayan ya ɗebe su ya nufi gidan gwamnati da su, ya ringa damun su da zancen Khadijan yana bayyana musu irin san da yake mata. Faruku kuwa faɗi yake, to kai me zai saka ba za ka je gurin malam kai tsaye ba, ka tsaya kana rara gefe a gun Aliyu? Ai in gaya maka, kama daina kama kafa da Aliyu dan aikin banza kake yi, ka daina ganin kai abokinsa ne, wai ko zai iya taimaka maka, to a banza, saboda yana matuƙar son Khadija ba zai mata dole ba. Gara ma ka je kai tsaye gurin malam, na san zai iya duba haƙƙin maƙwabtaka ya tursasa ta akan ka, dole ta yarda da kai in kai hakan. Aliyu ya dalla Faruku harara ya ce, babu mai yi wa kanwata dole, gara ma ya bi ta a sannu. Kuma shi ma Khalid din ai matsoraci ne, bai fa taɓa tunkarar Khadijan ba, ya ma za a yi ka tsaya a gefe kana kuma santa sai ka ce ba namiji ba. Khalid ya yi murmushi ya ce, bari kawai abokina, wallahi tsabar kwarjini kanwar nan taka ke min, ai ba ta ba da fuskar ma da wani namiji zai yi gaba da gaba da ita, ni dai dan Allah ku taimaka min. Muhammad da tunda aka fara maganar bai ce komai ba, dama shi da Faruk ne a gidan baya. Ya ce da Khalid din, shakuruminka, zan shige maka gaba insha Allahu, yau zan samu malam da maganar, na tabbata kuma zai yi wani abin a kai. Khalid ya daki sitiyarin motar yana dariya ya ce, na gode yayana, ai na san kana yi na. Faruku ya sheke da dariya. Aliyu ma da ke gaba dariya yayi ya ce, ka bi a hankali ko in hana, tunda ai dole ni ne babba a gidan, sai an bi ta hanya ta in na amince na saka hannu a baka. Khalid ya tamke fuska ya ce, to kai yanzu sai ka baiwa na waje gida bata koshi ba? Aliyu da zolayarsa ya ce, eh mana, in dai gida bata biyayya ba ai dole a baiwa na wajen. Khalid yana dariya ya ce, tuba nake babban yaya, na mika kai a taimaka min kamar yadda ya Mahmud zai taimaka min. Suka bushe da dariya dukansu ne yadda Khalid ya dukar da kai yana rage murya. A daidai lokacin da suka isa bakin gate din shiga gidan gwamnatin, hukumomin da ke tsaron gate suka hau musu tambayoyi bayan sun sanar musu gurin wanda suka zo, wato SA Gwamno Turaki. Take kuwa suka bar su suka wuce domin yanayin shigar da suka yi ta girma ya sa su ma jami'an tsaron gun suka hau girmama su. Cikin sa'a suka yi interview suka fito da ofa ɗinsu a hannu, kowannen su ɗauke da fara a fuskarsa. Sun tarar da Khalid a jikin motarsa yana jiran su, da murna ya tare su yana musu congrat. Ya karɓa ya gani ya taya su murna tare da fatan alkhairi, dama shi ɗan kasuwa ne Khalid ɗin. A hanya sai labarin yadda interview ɗin tasu ta kasance suke bashi, an yi musu mai sauƙi kuma kowanne da aikin da ya samu mai tsoka da kyau. Shi Aliyu ya samu darakta a ma'aikatar shige da ficen matafiya na ƙetare wanda aka tura shi Abuja, zai sami ofis a can kuma zai ringa ɗaukar kuɗi 200,000 a duk wata, tunda a kujera babba ya fito wani aka ɗauke za a maye gurbi da shi. Shi kuma Mahmud a airport aka bashi babban mukami wanda sai ya saka hannu a bizar ka zaka tsallaka ƙetare. Shi ma hakan dai salarinsa duk wata 250 ne. Faruku kuwa a cikin gidan gwamnatin aka bashi ofis wanda shi ma sai ya yi signing a takardar ba da
Kuɗaɗen da ake warewa asibitoci da makarantu, shi kuma salarinsa 170,000. Lamarin Allah kenan, iyalan malam Allah ya ɗaga su sun samu aiki mai tsoka. Hanya kenan ai, in dai kana da hanya komai ka gama jin daɗin ka. Suna zuwa ƙofar gida suka ga wani abin mamaki, don wata shankwamemiyar mota ce fake a ƙofar gidan, mamallakinta yana ciki ya aika yaro a kira masa Khadija. Ita lokacin ma tana ciki tana yi wa iyayenta turjiya, ita koma waye sai dai ya gaji ya tafi ba inda za ta je. Ita dai Khadija akan fita gun samari kawai ake jinta da iyayenta, duk biyayyarta ba ta yi akan in saurayi ya zo zance gunta, ta tsani mazan gaba ɗaya, ta ce ita kam zuciyarta tana gurin Mahfuz. Sai da inna ta gaji ta rarako ta da muciya, ta zari hijabinta a igiyar shanya ta yo waje a guje. A zaure ta tsaya ta saka hijab ɗin, ranta na mata ƙuna, ta ci alwashin in har ta je gun mai kiran nata ko ma waye sai ta yi masa rashin mutunci, wanda idan ya ji haushi ai dole ne ya zuciya ya daina zuwa. Tana fitowa ƙofar gidan ta tsaya tana karewa motar kallo. Kyau na motar da girmanta ya tsorata ta ainin, ta san duk yanda aka yi mamallakin motar nan hamshakin mai kuɗi ne, to shi kuwa ina ya ganta har ya gano gidansu ita da ba yawo take ba. Tana tsayen tana zancen zuciya fito daga cikin motar yana gyara gilas ɗin motarsa. Su masu Aliyu suna daga cikin motar suna mamakin yadda aka yi mai wannan babbar mota ya zo gun kanwarsu. Ganin ta tsaya a nesa sai dai fitowarsa ta yi daidai da zaburarsu, suka fito da sauri ganin mamallakin motar domin ba su yi tsammanin shi ba ne. Tsayawa suka yi a nesa kaɗan suna murza idanu ko dai mafarki suke yi. Ita ma tsorata ta yi da ganinsa ta ja baya kaɗan tana nuna shi, bakinta na furta sunansa. Yaya Mahfuz. Murmushi kawai Mahfuz yake zubawa, ga wani annishuwa da yake ciki yau burinsa ya cika, hankalinsa ya kwanta, ga shiga masoyiyarsa wacce kullum yake cikin begenta. Ta tawa hankali ta iso gare shi, jikinta bari kawai yake yi, a tunaninta ma mafarki take yi. A gefe guda masu Aliyu da suka shiga mamakin ganinsa karasowa suka yi da sauri suka zo gare shi suna rige-rigen su ga ko idan su ƙarya yake musu. Faruku ne ma ya cika da bakin cikin ganinsa, domin har yau da ya gan shi a gabansa ransa sosuwa ma yayi, domin ganinsa ya sake taɓo masa mikin da ke ransa na abin da mahaifin Mahfuz ɗin ya yi musu. Aliyu ya kankame Mahfuz yana murna, dan uwa kai ne ko ido na gizo yake min, farin ciki kawai yake shi ma ga shi ga masoyansa na asali. Mahfuz yana fara'a ya ce, ni ne mana dan uwa, daina mamaki, ni ne Mahfuz ɗinku, Allah ya dawo da ni gida. Mahmud yana murna ya ce, kai mun gode Allah, sannu da dawowa cikin familin ka Mahfuz, mu shiga ciki ka ba mu labarin inda ka je da abin da ya sa ka bar gida. Faruku ya saurin tara hanya yana faɗin, babu inda zai shiga, wallahi yanda ya zo sai dai ya koma munafiki, na san yana tare da macucin mahaifinsa, ga alama na kuɗin haram sun nuna ka canza kayan mota, ai ka sani mahaifinka ya goga maka kiyayya a gona. Wani mari Aliyu ya dalla masa yana nuna shi yana faɗin, Faruku wai kai wani irin mai bakar zuciya ne wanda baya manta abu, haba abu a yi shi fin shekaru, ya kamata mu manta komai mu ja dan uwanmu, kada mu kyamace shi, kada mu tsane shi, ba shi ne da laifin ba, kai koda shi ne ni kam na yafe masa, domin hakan shine koyi da halin ma'aiki. Khadija kuka ta fashe da shi ta koma gida a guje ta sanarwa malam da su inna abin da ke faruwa. Ai tuni su inna suka rufe mayafai suka leko da sauri don ganewa idan su. Malam ma ƙofar gidan ya fito yana jin zuciyarsa na bugawa. Mahfuz kuwa kansa ya dukar zuciyarsa bugawa kawai take yi saboda ya ji zafin kalaman Faruk, amma sai ya danne ba zai biye masa ba saboda iyalan malam suna da muhimmanci a gare shi, ko ma me za su yi masa ba zai ga laifinsu ba, babansa ne ya ja masa komai. Ko da malam ya fito ya ga da gasken Mahfuz ne kuma ya fahimci turka-turkan da ke faruwa tsakanin su, tuni ya ba su umarni akan su shigo ciki saboda idan mutane baya so a fahimci komai. Suka kuwa rufa malam baya dukansu suka shige cikin gidan. Amma a can gefe guda Khalid da ke jikin motarsa ya ga komai ya kuma sha mamakin yanda suka tari Mahfuz da murnar su, amma kuma ya ga kamar fada ya kaure a tsakanin, har ya sake yin mamaki na ganin Aliyu ya mari Faruk duk da akwai tazara a tsakanin su bai ji me suke cewa ba, amma dai ya fahimci ba lafiya ba dai. Shi a ransa ma zai iya cewa bai ji daɗin dawowar Mahfuz gida ba, domin a tunaninsa dawowar tasa zai iya zama tsaiko a soyayyar da yake so su fara shi da Khadija, tunda ya san in har maganarsa ta shiga cikin gidan an gama, ya san iyayenta za su bata umarnin ta kula shi, ya san kuma ba zai sha wahala wajen samo soyayyar ta ba tunda ya iya tsara 'yan mata. Ransa ya yi masa baki, tabbas dawowar Mahfuz ta zame masa ƙalubale, duk da bai san inda Mahfuz ya je ba, bai kuma san me yasa ya bar gidan ba, tunda Aliyu ya rufe shi in ya tambaye shi wai ya ga baya ganin Mahfuz, sai Aliyu ya ce masa ai ya koma karatu ne can Abuja gurin mahaifinsa. To a hakan da yake kallon abin, shi yasa ma yau ya ringa jin haushin Mahfuz da ya dawo, dan yana da labarin san da Khadija take wa Mahfuz, tunda soyayyar su ta fito fili kowa ya gane kafin ya tafi.
Sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.